Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Rukayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya wani ƙayataccen murmushi Hajiya ta yi, sa'an nan ta ce, "Alhamdulillah, idan har abin da ka faɗa min gaskiya ne, tabbas na fi kowa farin cikin wannan haɗin. Amma wani hanzari ba gudu ba, ka tabbatar kun gama daidaitawa da ita Sabrin ɗin? Ba na so a zo a yi abin da zai ɓata zumunci." Sosa ƙeya ya yi tare da gyara zamansa ya ce, "Eh, na tabbatar. Ita ce ma ta bani damar sanar da ku da zancen. A yadda ta nuna min ma ba buƙatar sai an tambaye ta, domin ta riga da ta amince, ta ce min ma wai ita kunya take ji, don Allah kada a tsaya tambayar ta." Sosai Hajiya ta ji daɗi a ranta ta ce, "To shikenan, tashi ka je, Allah ya maku albarka. Yana dawowa zan tare shi da magana. Na san zai fi ni farin ciki. Idan ya so zuwa wani satin sai a kai kuɗin, zan kira umman ta kuma. Idan mun tsayar da magana da Alhaji, ka san an ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe, kuma a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani." Miƙewa ya wuce sumi-sumi kamar munafiki. Fuskarsa ɗauke da wani shu'umin murmushi ya nufi ɗakinsa, a ransa yana faɗar, "Za ki san kin yada ni ne yarinya. Dama na faɗa duk abin da nake so sai na same shi. Tunda ina son ki, ko kin ƙi ko kin so sai na aure ki, my angel." Jalila kuwa Allah Allah take maraice ta yi ta je gidan su Sabrin domin ta sha kanun labarai. Sai leƙen ƙofar gidan take an jima an jima don ta ga ko Sabrin ta dawo. Har Ummata ta lura da ita ta ce, "Wai Jalila, me kike yi wa leƙe ne tun ɗazu kamar mara gaskiya?" "Umma, ba komai fa." Ganin Umma na yunƙurin jefo mata wata tambayar ya sa ta ɓangarar da zancen da cewa, "Yauwa Umma, ina kuwa kayan nan da Aziza ta kawo a kai wa Anty Mero? Ki ɗauko min su." Jiki a saɓule Sabrin ta bar gun, ba ta yi yunƙurin tsayawa yin wani abu ba a makarantar. Duk da cewa akwai abubuwa da yawa da ya kamata ta yi, amma da yake hankalinta ba a kwance yake ba, kawai sai ta wuce direct zuwa gida. Da yamma liƙis Jalila ta shiga gidan su Sabrin. Ganin yanayin da Sabrin ɗin take ciki ya saka ta tabbatar da cewa lallai aikinta ya tafi yanda ya kamata. Murmushin ƙeta ta yi kana ta tambayi ƙawar ta me ke faruwa. Ba musu ta kwashe komai da ya faru kaf ta gaya ma Jalila. Da ƙyar ta iya gintsa dariyar ƙetar da ta zo mata. Karanta Sabrin ta yi cikin ido ta ce, "Yauwa Tawan, ɗazu kin faɗi wata kalma da na kasa fahimtar cikakkiyar ma'anarta. Me kike nufi da mu yi farin ciki na ɗan lokaci kafin yanayi ya sauya mana?" Ganin yanayin yadda Sabrin ta yi tambayar ya sanya hankalinta matuƙar tashi, ko dai ta gano ni ne ta tambayi kanta. Nan da nan cikinta ya ɗuri ruwa duk da duk ta daburce. Kusan an ce mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi jiɓi. Tsare ta da ido ta yi sannan ta ce, "Ina jin ki." Buɗe baki ta yi da ƙyar ta ce, Dama abin da nake nufi shine ji daɗin ku na lokacin da kuke tare kafin ku rabu. Shine fa kawai, ba wani abu nake nufi ba. Amma na san ba za ki yarda da ni ba ko da a ce gaskiya ce nake faɗa." Wani irin kallo Sabrin take binta da shi wanda ta kasa gane ainihin ko kallon meye. Haka kawai ta ji ta kasa yarda da aminiyar tata. Zuciyarta na mata wasu-wasu akan cewa tabbas akwai wani ɓoyayyen sirri da take ɓoye mata. Wataƙila ma ita ce ke mata maƙarƙashiya a cikin wannan lamarin. Zuciyarta ta gaya mata. Nan da nan ta kwaɓi zuciyarta daga zargi, inda wata zuciyar ke ce mata, "A'a Sabrin, ki daina zato, domin shi zato zunubi ne ko da ya zamo gaskiya." Nan take ta tuno da hadisin Manzon Allah inda yake cewa, "Ka shedinku da zato, domin zato shine mafi ƙaryar labari." Tuno wannan da ta yi ne yasa ta yi saurin korar zaton da take yi wa ƙawar tata daga zuciyarta, domin ko alama bata tunanin cewa amincin da ke tsakaninsu zai bar Jalila ta cutar da ita ba. Ita kuwa Makiyar sai raba ido take, rashin gaskiya ya bayyana ƙarara a fuskarta. Ganin Sabrin ta afka tafkin tunani mai zurfi ya saka ta miƙe tare da faɗar, "Tawan, ni zan koma gida, dama na zo ne na duba lafiyarki, kuma alhamdulillah kina nan kamar kullum." Wannan zance da ta yi ne ya dawo da Sabrin daga duniyar tunani, ta ce, "Shikenan, nagode. Nagode sosai Tawan, sai na shigo."
Juyawa ta yi cikin hanzari ta ja ƙafafunta ta fice daga gidan jiki a saɓule, duk ta gama tsoracewa. A can Katsina kuwa, bayan shigowar Alhaji Zaidu gidansa, Hajiya ta so ta tare shi da maganar auren Lukman da Sabrin, amma bata samu dama ba kasancewar yayi daren dawowa gida kuma a gajiye ya dawo. Na haka guri ya nema ya kwanta ba tare da ya saurari me take son cewa ba. Tun sassafe kuma ya hau shirin tafiyar da ta faɗo masa kwatsam, har zuwa lokacin da ya bar gari zuwa Abuja don kasuwancinsa bata samu damar sanar da shi saƙon ɗan nasa ba. Saboda haka bisa dole ta haƙura har zuwa lokacin da zai dawo sannan su yi magana. Shi gwaggon bayan fitarsa daga makaranta haka ya ci gaba da tafiya a ƙafa cike da ƙuncin zuciya. Wani zazzafan kishi ne ya rufe masa ido har ma baya gani sosai. Jefa ƙafarsa kawai yake duk inda ya samu, ƙwaƙwalwarsa kuwa cunkushe take da tunani kala-kala akan Sabrin. Zahirin gaskiya yana matuƙar son bebinsa, yana kishinta fiye da komai. Ba zai iya jurar ganinta tana mu'amala da wani bayan shi ba. Ashi kuwa tun lokacin da Asim ya fice daga hall ɗin hankalinsa ya kasa kwanciya, domin ya san halin aminin nasa da baƙin kishi. Ta yiwu wani abin ne ya ji game da Sabrin shi yasa ya fice a ƙubule. Saboda haka lecturer na fita ya fito daga hall ɗin a hanzarce ya hau motarsa ya fara zagayen makarantar don neman inda Asim ɗin ya shiga. Lokaci ɗaya kuma yana gwada kiransa a waya. Wayar tana shiga amma ya ƙi ɗaga wa, hakan ya ƙara tayar da hankalin Ashik, domin ba ƙaramin abu ne zai saka aminin nasa ya ƙi ɗaga wayarsa ba. Sai da ya gama zagaye duk inda yake tunanin zai same sa a can, amma bai ga ko mai kama da shi ba. Wani tunani ne ya zo masa a ƙwaƙwalwarsa, kawai sai ya yi ribas ya saita motar kan titin da zai fitar da shi daga makarantar. Hanyar da za ta sada shi da ƙofar Gadon Ƙaya ya nufa, domin yana kyautata zaton Asim gida ya je. Yana cikin tafiya yayi rabi can ya hango bayan wani farin mutum yana tafiya a galabaice. Wancan bawan Allah kamar Asim fa, ya faɗa a ransa. Ƙirjinsa ne ya buga da ƙarfi domin wani tunani da ƙwaƙwalwarsa ta bijiro masa da shi. Idan kuma shine ɓacin rai ya saka shi tafiyar ƙasa fa? A hanzarce ya ƙara motarsa sauri ya taddo mutumin. Ai kuwa ba ko tantama Asim ɗin ne. Faka motarsa yayi a gefe ya ja ya taryo shi ya ja hannunsa zuwa mota. A tsorace yake kallonsa yana cewa, "Why Asim, me yasa zaka je gida a ƙafa bayan muna da mota?" Shi dai Asim bai ce kanzul ba, sai hawa gaban motar da yayi ya hakimce yana cika da batsewa. Ganin hakan ya saka Ashik ya ja bakinsa yayi shiru domin ya ba su dama ya wuce sannan su yi maganar daga baya. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, duk lokacin da ka ga wani a cikin fushi kada ka dame shi da yawan magana ko tambayoyi, ka jira har ya sauko sai ku fahimci juna. Amma idan ka dame shi a lokacin akwai yiwuwar abin ya fi muni akan yanda yake. Bayan ya sauke shi a gida ya wuce gidansu. Da daddare Asim ya zo kwanciya, ƙafafunsa suka ce ba san zance ba, domin gabaki ɗaya rurucewa suka yi, sai zugi suke masa abinka da ɗan hutu wanda bai saba tafiyar ƙafa ba. Dama kuma ga farar fatarsa ba ta ɗaukar wahala. Tun tasowarsa kawo yanzu baya iya tuno ranar da ya yi tafiya mai tsayin wannan a ƙafa. Saboda haka ya janyo lokar da ke gefen gadonsa. Akwatin ajiye maganinsa ya ɗauko, rasa wane maganin ma zai sha, duka magungunan sun ƙare sai paracetamol. Ɗaukawa ya ɓalli biyu ya sha, ko ba komai zai rage masa zogin da yake ji a ƙafa. Yana cikin shan maganin ne wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar message. Ɗauka yayi ya duba saƙon. Saƙon bebinsa ne. Sai da ya ja tsaki sannan ya ajiye wayar a gefe yana faɗan, "Me kuma zaki gaya min bayan kin riga da kin gama cutar da zuciyata?"
Can kuma zuciyarsa ta azazzale sa akan ya karanta saƙon. Buɗewa yayi ya fara karantawa kamar haka. Amincin Allah ya tabbata ga masoyina. Ina roƙon mahaliccin bayi da ya sanyaya maka kyakkyawar zuciyarka mai cike da tarin alkhairai. Ina neman alfarma a gare ka da ka bani damar fahimtar da kai gaskiyar lamari. Ban san waye ba haka, ban san me na aikata masa ba, amma na san cewa akwai wanda yake neman shiga tsakanin soyayyar mu. Ganin yadda muka riƙe ta da gaskiya, tabbas mahassada sun shiga fadar soyayyar mu domin su yaƙe mu su ci galaba a kanmu, kuma suna fuskantar nasarori saboda rashin fahimtar juna da ke tsakanin sarakunan fada guda biyu. Ka yi tunani sosai nawa, ina son ka, ba zan cutar da kai ba, na bar ka lafiya. Yana gama karanta wannan dogon saƙon nata ya saki wata nannauyar ajiyar zuciya.
Nan da nan ya ji zuciyarsa ta fara sanyaya daga wutar kishin da ke ruruwa a cikinta. Komawa ya yi luf akan gado yana lumshe ido. Tabbas kalamanta sun ratsa dukkan sassan jikinsa, kuma ya karɓi saƙon yadda ya kamata. Zaune take a falo suna cin abinci ita da Nasrin. Umma ce a gefen suna taɓa hira sama-sama, amma ita hankalinta ya kasu gida biyu. Rabin hankalinta ya karkata akan tunanin me yasa bai maido mata da amsar saƙonta ba ne, ko dai har yanzu bai haƙura ba ne, ta tambayi kanta. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce a ranta, "Ya Ubangiji, ina roƙon ka da kayi gaggawa tonawa wa koma waye yake son shiga tsakanin mu asiri." Tsawon makonni 2 kenan Asim na fushi da ita, tun faruwar abin har yanzu bai sauko daga dokin zuciyar da ya hau ba. Tun Sabrin na damuwa ta harzuƙa ita ma ta yi biris da shi. Gashi bikin Afra sai matsowa yake, saura kwana 12, don haka suka fara shirye-shiryen bikin. A ɓangaren angwaye ma sai shirye-shiryen su suke ba kama hannun yaro. A lokacin ne kuma Ashik ya lura cewa har yanzu aminin nasa bai sauko daga fushin da yake yi da bebansa ba. Domin kwanan nan kullum a tare suke wuni, sai dare suke rabuwa, amma bai taɓa ganin sun yi waya ba. Hakan ya tabbatar mai da hasashensa. Na haka a ranar suna mota za su je shagon printing domin su kai invitation inda za a buga masu ne Ashik ya kalli amininsa ya ce, "Wai ni kan mutumin, wani irin laifi ne wannan bebanka ta maka da ka share ta haka? Kwanan baya da na tambaye ka, ka ce ta ci amanarka, ka ganta da wani, amma wai wa ya sanar da kai abin da ke faruwa lokacin?" Wayarsa ya zaro daga aljihu ya buɗo text guda biyu ya nuna wa Ashik. Karɓa yayi don ganin hujjar, ya fara karantawa kamar haka. Asim kenan, kana tunanin cewa Sabrin ba za ta taɓa cin amanar ka ba? Ka ɗauka cewa Sabrin tana son ka tsakani da Allah kuma ba za ta iya cutar da kai ba? To albishirinka. Masoyiyarka, abar alfaharinka, wacce ka guje wa masu son ka da gaskiya a kanta, yanzu haka tana can tana cin amanar soyayyarka tare da wani gaye a cikin jami'a. Kada na cika ka da surutu, zaka iya zuwa ka nemo ta don gane wa idonka ainihin ko wace ce Sabrin. Wassalam. Saƙo na biyu kuwa cewa yake, na san a yanzu ka fara tunanin ko dai ba gaskiya ba ne abin da nake gaya ma, amma ka ci gaba da nema, tabbas tana can tana soyayya da wani a bayan idonka. Kaga daga yanzu sai ka san matsayinka a gunta, ka rabu da ita don ba ta dace da kai ba. Ka yi sauri kafin lokaci ya ƙure maka. Ƙurawa text ɗin ido Ashik yayi yana ƙara karantawa tare da nazarin su. Can ya ja dogon numfashi ya miƙa wa Asim wayar yana faɗar, "Amma ka ban mamaki, abokina." Kallonsa Asim yayi ya ce, "Mamakin me na baka?" "Ka ban mamaki da ka kasa fahimtar cewa wannan abin shirya shi aka yi don kawai a shiga tsakaninku. Shin ina ilimin ka ya je? Ina soyayyar da kake iƙirarin kana yi wa Sabrin?" Shiru Asim yayi yana sauraron sa, yayin da ya ci gaba da cewa, "Sabrin ba ta da laifi a cikin wannan lamari. Wani ne, ko in ce wata ce take ƙoƙarin raba ku. Ban san waye ba, amma ina kyautata zaton ɗaya daga cikin 'yan matan da ke ƙaunar ka ne take wannan aikin. Kuma ina ji a jikina ko wace ce tana da alaƙa da Sabrin, ko da alaƙar nesa ce. Ka yi tunani, ta yaya ta san cewa Sabrin tana tare da saurayi a daidai lokacin har tana sanar da kai? Wannan abun sai wanda ya santa ne zai iya. Ka yi tunani da kyau." Jinjina kai yayi alamar gamsuwa. To wace ce wannan? Ko ya ce waye wannan? Me suka yi masa yake son shiga rayuwarsu? Shiru yayi bai ce komai ba, sai faman tunani yake har suka ƙarasa inda za su. Yana saƙa da warwara. Ba wacce ta faɗo mai a rai sai Sa'ida. Ya san a yadda take son sa za ta iya komai. Ƙila ma ita ce ta haɗa baki da wani makusancin Sabrin ake masu maƙarƙashiya. Bayan komawa su gida, Asim ya shirya da kansa ya je gidansu don su daidaita. Sai da ya je ƙofar gidansa na ya kira ta, ya sanar mata ya zo yana ƙofar gida. A lokacin kuwa da yamma ne, kusan wannan lokacin shine lokacin zuwan Jalila gidan a kullum. Jalila tana zaune kusa da ita tana katsa wayar ta miƙe ta ce, "Ina zuwa tawan." Shigewa ɗaki ta yi ta sauya kayan jikinta zuwa doguwar rigar atamfa black mai ratsin fari a ciki. Mayafinta fari ta ɗauko tare da fesa turare, bata tsaya yin wata kwalliya ba domin ta tsani a ce ita ake jira. Fitowa ta yi ta tarar da Jalila a falo ta ce, "Don Allah tawan ki ɗan jira ni, ina da baƙo, ina dawowa yanzu. Ina Umma kuwa?" Yanzun nan ta shiga ɗakin ta, Jalila ta bata amsa. Juyawa ta yi ta je ɗakin Umma ta sanar mata. Fitowar ta daga ɗakin Umma yayi daidai da shigowar Nasrin falo riƙe da baƙar leda da alama daga Aiki ta dawo. Washe baki sai tana faɗai, "Yaya, ki yi sauri ki je. Yaya Asim yana waje yana jiran ki, da alama ya jima a tsaye fa. Ko ni na je ne? Kin san fa ina." Cike da yarinta take magana. Dungure ta Sabrin ta ce, "Wai yarinyar nan, yaushe na zama kakakki ne? Ɓace min daga gani, mai shegen surutu." Har cikin ranta bata so Jalila ta san ko waye ya zo ba, domin ita bata son fita zance da ƙawa saboda tsoron sinashin. Ko ma ba haka ba, ita ba za ta iya sakewa ta yi hira a gaban ƙawa ba, amma gashi Nasrin ta jiƙa mata aiki. Jalila kuwa tunda ta san waye ya zo a bakin Nasrin, ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Hakan na nufin sun shirya kenan. Wannan gayen wani irin mara zuciya ne? Kenan duk ƙoƙari na ya tashi a banza kenan? Ina, wallahi baka isa ba. Asim, ina son ka, dole sai na same ka. Duk wannan tunanin a ranta take yi har bata san sanda hawaye ya zubo mata ba don kishi. Sai ta ji Nasrin ta ce, "Ya Jalila, kuka kike? Me ya faru?" Cikin hanzari ta goge hawayenta ta ce, "Ba fa komai ƙanwata, wani abu ne ya faɗa min a ido shi yasa." Waigowar da za ta yi haka sai gani ta yi ba Sabrin a gun. Ina ta je kuma? Ta tambaya. Nasrin ta ce, "Ai ta fice tun ɗazun yaya. Ta je gun masoyinta. Kin san me? Soyayyarsu da yaya Asim tana burge ni tare da bani mamaki. Ba sa iya fushi da junansu, ko da sun yi ba jimawa suke ba sun shirya kuma." Bata samu damar ƙarasawa ba saboda miƙewar da Jalila ta yi tana faɗar, "Bari na je mu gaisa da shi." Ba komai yasa ta yin hakan ba sai don mugun haushin da zantukan yarinyar suka bata. Ta tabbatar idan ta ƙara ko mintuna 2 tana sauraron waɗannan kalaman masu ɗaci, cikin biyu ɗaya za ta faru, ko dai zuciyarta ta buga ko kuma ta maka kan yarinyar ga bango. Don haka ta dakatar da ita tun kan ɓarna ta afku ta bar falon. Tana fitowa daga falon ta same su a zaune jikin bango akan kujerar roba suna hira, sai nishaɗi suke. Da yake shiryawarsu ba ta da wuya, mai wuyar shine su haɗu, da sun haɗu komai zai wuce. Wani ƙololin baƙin ciki ne ya tokare wa Jalila a maƙogwaro. Da ƙyar ta haɗiye wasu yawu masu ɗaci ta ce a ranta, "Da kyau masoya, very soon labarin soyayyarku zai zama tarihi. Dole sai ka zama nawa Asim. Soyayyarka ta mamaye zuciyata, don haka yanzu zan shiga plan C." Dafa saitin zuciyarta ta yi tana jin yadda take bugawa da ƙarfi. Ƙarasa ta kallonsa ta yi, ya yi masifar kyau, yana sanye cikin ƙananan kaya, wando jeans kalar blue black, sai riga red, ƙafarsa sanye take cikin cover shoe ja. Baya sanye da hula, sai dai sumar kansa ta sha gyara ta kwanta luf, sai sheƙi take. Wani dogon numfashi ta sauke, ji take kamar ta je da gudu ta rungume shi saboda yanda so da ƙaunarsa suka ƙara kwaranya a duk sassan jikinta. Ganin ta ɗauki dogon lokaci a haka yasa ta tattaro nutsuwarta guri ɗaya, sannan ta nufi inda suke zaune, fuskar ta ɗauke da murmushi. Tana isa gaban su ta kalle shi ta sakar mai wani lallausan murmushi mai saurin zata zuciyar wanda aka yi wa. Sannan ta mayar da dubanta ga Sabrin ta ce, "Tawan kenan, haka ake rayuwa, muna firar mu sai ki gudo zuwa wajen masoyinki." Murmushin yaƙe Sabrin ta yi ta ce, "Yi haƙuri tawan, ba haka ba ne. Bebin nawa ne ba na wasa ba. Shi yasa ma ban san lokacin da na iso nan ba." Zancenta ya bawa Asim dariya, don haka sai ya ɗan dara yayin da Jalila ta zo iya wuya don haushi, amma sai ta danne abin a zuciyarta ta juya ga Asim tana ƙara sakan mai murmushi ta ce, "Sannu da zuwa bebin mu, tunda an kasa gabatar da ni gare ka. Ni bari na gabatar da kaina. Sunana Jalila, ni aminiya ce a gurin bebinka." Cike da iya yi take zancen da fari da ido. Tuni Sabrin ta zo iya wuya. Me wannan take ƙoƙarin yi ne? Ta faɗa a ranta, tsaba kishi kasa magana ta yi sai bin su da ido da take. Shi kuwa gogon tun kallon fari da ya yi mata ya ɗauke ido, domin shi kwata-kwata yarinyar bata masa ba. Ga ta baƙa mummuna, amma sai iya yin bala'i. Ga baki ɗaya yarinyar bata da kamun kai. Idan bai manta ba, ita ce ta bi shi a baya ranar dinner a Katsina, tun lokacin ya fara tsanarta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.